Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zuma, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, inda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi. Babu musu ya shirya cikin manyan kaya, ya kafa hula wadda ta yi masa kyau. Ya ɗaura agogo, sannan ya ɗauki key da wayoyin shi da kuɗi ya mata sallama. Ta biyo bayan shi tana faɗa masa za ta fita da Adnan da Hanun, ya yi musu addu'ar nasara tare da bata kuɗi, ko za su nemi wani abu. Bayan ya tafi ta koma ɗaki ta ƙulle ta dinga kuka, tana jin kamar zuciyarta ƙona ta ake yi. Shi kam yana fita ya wuce gidan rijistara wanda abokin shi ne sosai, kuma shi zai masa iso wajen Daddy. Suka ɗauki ɗaya suka tafi. Suka ɗauka gabaki ɗayan suka tafi gidanmu. Tun kafin su ƙarasa rijistara ya kira Daddy ya sanar da shi zai zo gidan da baƙi. So tun daga gate security ya raka su har cikin gida. Part ɗin Daddy a zaune suka same shi ya gama breakfast. Nawara tana kwashe kwanuka, ta gaishe su sannan ta fita. Bata jima ba ta dawo da ƙaton flask da tea haɗe da mug da sauransu. Madara da su Nescafe ta ajiye can ta dawo. Ƙwan da suka soya, Daddy suka gaisa, ya dubi sauran ya ce, "Rijistara, jiya mun haɗu baka ce min za ka zo ba." Ya shafa kanshi ya ce, "Yallaɓai, ai na kawo maka baƙo ne." Daddy ya ƙara duban su tare da musu sannu da zuwa a karo na biyu. Profesa Nura ya fara yi wa Daddy bayanin abin da ya kawo su, sai da ya gama sannan Daddy ya ce, "Duka yarana mata ne, ba ni da namiji ko ɗaya. Wacce a ciki kuke nufi?" Sai lokacin Abba ya yi magana ya ce, "Fatima ce." Daddy ya shiru yana jinjina maganar. Nana dai Nana tashi? Ya duba Abba ya ce, "'Yata Nana ita ce 'yar da na fi so a zuciyata duk cikin yarana. Duk ‘ya'yana ita tafi kowa shan wahala. Nana ta san uwa ta haife ta amma ba ta taɓa ganin ta ba. Nana wata ɓari ce ta jikina da rayuwata, ‘yata ce wadda idan na ce ta haƙura da abu za ta haƙura. Duk cikin ‘ya'yana ina mata addu'ar samun abu mafi daraja da kuma kwanciyar hankali. Na karɓi kuɗin auren Nana na mayar saboda mutumin yana da mata. Kuma ta zo har gida ta yi min warning akan za ta la'anta min ‘yata. It may be an empty threat, amma saboda rayuwar Nana ake magana, shi yasa dole na bar maganar auren. Ba wai zan ƙi ka ba. A'a, ni ma na yi aure a kusan shekarunka. Na auri yarinya wadda bata kai Nana ba. In fact, ni past ɗina ba shi da kyau akan aure. So ba zan yi auren ku ba. Matsawar Nana ta amince da kai haka matarka, na yi bincike ba ta da matsala, to zan baka auren Nana. I was in your shoes then. Abba ya sauke ajiyar zuciya yana jin wani farin ciki mara misaltuwa yana shigar shi. Ya san bai da damuwa da Barira, sun riga sun wuce wannan gurin. Nana ce ta rage. Daddy ya ɗauki waya ya kira Lubna tunda ya san ta tashi, ya ce ta turo yanzun nan. Ina bacci Lubna ta zo ta tashe ni wai Daddy na kira na. Tashi ne na wanke fuskata. Da bakina na saka dogon hijab na fito. Duk tunanina abinci ne ba a kai mishi ba. So ina fitowa tsakar gida na ce, "Yanzu Daddy ma abincin shi ba za ku kai ba?" Nawara ta ce, "A'a, na kai fa tun ɗazun. Kiran wani abin maybe yake miki." Daddy na jin me ya ce, "Kun ji ko? All her life she saved me and supported me." Ban lura da takalma ba, kawai shigowa na cikin ɗakin. Bakina da sallama ina faɗin, "Daddy, ba a kawo maka abincin ba ne?" Kallo na yi with so much love ya ce, "Zauna, magana nake son mu yi da ke." Lokacin da na zauna na lura da su, na gaishe su, lokacin na tabbatar Abba ne a gurin zaune. Gabana ya faɗi, na dube shi briefly. Murmushi ya min, na saurin sauke kaina ƙasa ina wasa da hannuna. Kamar na yi ihu na ji Daddy ya ce, "Nana, kin gane shi?" Ya faɗa yana nuna Abba. Na dubi Abba wanda yake min wani kallo ƙasa-ƙasa. Ba lalle wani ya gani ba. Cikin sauri na sunkuyar da kaina ina jin yadda butterfly ke yawo cikin cikina. It making my heart melting. Kaina na gyaɗa bayan Daddy ya ƙara maimaitawa, "Tashi ki je, kin ji?" Jikina a sanyaye na miƙe na fita. Daddy ya ce masa zai neme shi soon. Ina komawa ɗaki na ji kamar zazzaɓi nake ji. Shi ma yana fita ya kira ni, wannan karan ban ƙi picking ba don I badly want to talk to him. And more, na lumshe idanuna na ce, "How are you? Baka ganni ba? Ni lafiya nake." Ya yi murmushin jin yadda na shagwaɓe murya. Ya ce, "Na ga kin yi min magana. Ai na ga kin yi min magana kika kina ta sunkuyar da kai."
Hararar wayar na yi, kai ka ce yana kallo na, na ce shi ne ka zo baka faɗa min ba. Ba wani abu na zo yi ba, na zo na yi introducing kaina ne kawai. Ai baki fara suna ba, zan jira sai kin fara sai mu yi aure. Kawai sai na ji na ce mishi, waye ya ce maka ba na son ka? How I wish you can take back what you have said. Ni dai da na mai da magana ta ciki. Ya dariya ya ce, ba wanda ya faɗa min. Amma tun da kin yi denying kina so na kenan. Na kashe wayar tare da bubbuga ƙafata ina turo baki sai na ji ƙarar message. Thank you, darling. Na yi murmushi na kwanta ina ta murmushi tare da ayyanawa da gaske ina son shin kamar yadda na faɗa. Kai na girgiza na yi pointing bakina na ce ba na son shi gaskiya. Ban sani ba ko kawai deceiving kaina nake. Daddy bai ƙara magana ba, ni ma haka, ashe bincike yake. Bayan ya samu goyon baya daga gurin manyan yayyen shi. Ɓangaren su Adnan sun fita tare da Mommy, ita kanta ba wani guri take son zuwa ba. Kawai gidan ya yi mata zafi ne yasa dole ta fita don ta ji iska. Adnan ya tambaye ta inda zai kai ta, ta ce, "I just need fresh air. Idan kuna son zuwa wani gurin to." Hanun ta dubi mamanta kamar za ta yi magana sai ta basar kawai. Haka suka dinga yawo cikin gari daga wannan street ɗin su faɗa wancan. A hakan ta samu ta warware ta ji abin da ya tokare mata ƙirji yana ɗan raguwa. Gida ta ce su koma ba wai don ta gaji ba sai don kiranta da Hajiya Lubabatu ta yi akan ta zo gidan babu kowa. Ta ce ta zo gidan babu kowa, ta ce ta jira ta ba nisa ta ba. Adnan ya juya kan motar suka nufi gida, a parking lot suka samu motar Hajiya Lubabatu. Ta yi fakin ta fito tana jiran su, da murmushi suka tarbi juna. Sannan Hanun ta gaishe ta, haka kawai ba ta son matar. Haka kawai ita ba ta son matar. Ta kalle ta ta ce, "Hanun ‘yata, ina samarin har yanzu ba a kawo min ɗaya daga ciki ba?" Hanun ta ɓata rai ta ci gaba da danna wayar. Momi ta yi murmushi ta ce, ke ma dai Hajiya da wata magana. Nawa Hanun ɗin take? Suka nufi falon Momi, Hajiya na faɗin ki bar yaran yanzu. Suka ɗan taɓa hira duk da mostly Hajiya ce ƙarfin zancen. Momi mostly tana tafiya tunani wanda bata san dalili ba. Hajiya Lubabatu tunda Momi ta shigo ta lura da canzawar yanayinta. Ta ce, "Hajiya Barira, kamar kina cikin damuwa." Momi ta ɗan yi yaƙe ta ce, rayuwar ce hakan. Ta ce, to Allah ya sauƙaƙa mana. Ina fata ba yaran ba ne. Da da farko ba ta son faɗa wa kowa magana har sai ta kankama, amma kuma yanzu ta canza shawara, tana ganin idan ta samu ta faɗa wa wani kamar za ta samu sauƙi a ranta. Yallaɓai ne zai yi aure. Idanu a warwaje ta riƙe hannunta a ƙirji ta ce, ki bari don Allah. Wane irin aure ana zaune lafiya? Ta yi dariya ta ce, da gaske nake, jiya ya faɗa min. Zancen da nake miki yau ya je gurin mahaifinta ya tambaya. Da wani irin yanayi ta kalli Momi ta ce, sai ke kuma kika yi me? Sai kika naɗe hannu kika zuba mishi idanu kenan. Momi ta kalle ta da mamaki ta ce, me zan yi to? Ki je ki sami yarinyar ki ci ubanta, ki je gidansu ki yi hauka. Ki ga idan ba a fasa ba. Momi ta girgiza kai ta ce, da na san shawarar da za ki bani kenan da ban faɗa miki ba. Kuma ni da girma na zan zauna ina faɗa da yarinyar cikina ba zan iya ba. Na riga na ba su blessing ɗina. Saboda ko me zan yi tun da ya niyya sai ya yi. Plus ba na jin akan kishiya zan bar wa yarana abin faɗi. Kamar Hajiya Lubabatu za ta daki Momi ganin ta ƙi yarda da ɗaya daga cikin abin da ta faɗa mata. Sai ta ce, kin bani kunya. Na aza mun yi alƙawarin ba za mu zauna da kishiya ba. Yaushe? Ba dai ni ba gaskiya. A bar shi. A bar shi ma na faɗa. Allah ya yafe min amma ni ban fi ƙarfinta ba. Amma ni ban fi ƙarfi ba. To wai dama a addini an ce sai na yarda zai ƙara aure? Abu ne da Allah ya halatta masa. Kyautatawarsa ita ce sanar da ni. Don hakan ki manta kawai. Ran Lubaba ta ɓace ta bar gidan, ta bar Momi da tagumi. Da daddare ina kwance a falo bayan mun yi dinner Abba ya kira. Ya gama zolayata. Mun yi salama sai ga wani kiran ya shigo wayata, ban tsaya duba lambar ba kawai na kara a kunnena. Idanuna na buɗe jin wata kalma da na jima ban ji an kira ni da ita ba. Sahiba. Babu tantama Aliyu ne shi kaɗai ya taɓa kirana da wannan sunan. Babu wani mahaluki da ya taɓa ko da aron ma sunan. Kullum ka wayi gari a rana akwai lesson ɗin da rayuwa ke koya maka. Sai dai idan kai ne baka mai da hankali ka fahimci it is a lesson ba.
A lokacin da baki da saurayi kina zaune ke ɗaya, babu wani mahaluki da zai zo yana son ki. Amma daga lokacin da kika samu tsayayye tamkar kiranye, za ki ga kowa ya miki ca a kanki. Da wasu crush ɗinki, side love, tsoffin samarinki da sauransu. Wannan na san duk wata mace can testify on this. Abin da na fahimta a nawa tunanin, dukka jarabtar Allah ce. Na farko, Allah na faɗa maka ka yi haƙuri ka jure, yana sanar da kai. Kuma idan lokaci ya za ka samu babban rabo. Ni fa na sha na tsaya na kalli madubi don ganin meye makusata da samarin ba sa rushing a kaina. I remember wata antinmu a Haɗeja tana ce mana wai mu dinga fitowa da wani sashi na jikinmu ko ma sami miji. Idan ta faɗa sai mu yi dariya, don na fahimci haka duniyar take. You expose your body and get following by people like you. Na biyu kuma, Allah na nuna maka turn to him. Ka nemi zaɓin Allah. Shi ne a ganina most mata a nan suke making mistake. Lokacin da maza suke rushing a kanmu, lokacin muke buɗe sabon iskanci da zaɓe-zaɓe. Wani lokacin har mu saki na mu yi thinking wancan zama za su yi, da kin sake shi to wancan kamar febo za su bi iska. Sahiba ya ƙara maimaitawa, wani mugun tsaki na ja na kashe wayar. Tare da miƙewa na zauna. Ina jin wani mugun ɓacin rai yana ziyarta ta. Wayata na ɗauka na yi dialing abin da na san zai saka ni farin ciki. Ba na ma son na yi tunanin wani Aliyu. Balle har raina ya ɓaci a banza. Bai picking ba, like always ya katse ya kira ni. "Abba," na faɗa a hankali. "Ya aka yi? Waye ya taɓa min ke ne na ji ki wani iri?" Ya ce, "Babu komai, kawai na yi missing ɗinka ne." Da gaske? Na ji daɗi sosai. Na san Daddy zai yanke decision soon. I promise you ba za ki taɓa da na sanin zama da ni ba. Hararar waya ne na ce, "To na ce zan aure ka ne?" Dariya ya ce, "I'm sorry, shikenan." Na gyaɗa kai sai ya ce, "Ina ta son na tambaye ki, like na ji Daddy ya ce baki taɓa haɗuwa da mom ɗinki ba, da gaske ne?" Sai na ji idanuna sun ciko da ƙwalla na ce, "Ban san sai yaushe ba. Zan kai ki da kaina, I promise you. Da ita za a yi bikinki. Maybe da a ce a gefe na yake, zan iya rungume shi, shine mutum na farko da ya fara min alƙawari mafi daɗi a duniya." Na yi dariya na ce, "Thank you so much, Abba." Ni ba na son Abba fa. Sai na yi dariya na ce, "To me zan ce maka? Bayan ko sunanka ban sani ba." Haba dai, wasa kike yi? Allah da gaske nake. Ka taɓa faɗa min ne?
Sunana Idris. Ni ɗan asalin Taure ne, mahaifina shine dagacin garin. Tun Kano tana haɗe da Jigawa. Da muka rabu sai ya zama hakimi saboda muna da sarauta, shi yasa ne karatu. Back then yawanci traditional rulers ke saka 'ya'yansu a farko saboda sauran 'yan gari su yi koyi. Na yi firamare ɗina a nan, sannan secondary na yi a Kiru da ke Kano. Na gama secondary na fara karatu a ABU Zaria. Na karanta Business Administration, na yi masters ɗina a UDUS, na yi aiki da gwamnatin tarayya, daga baya na samu na tafi UK na yi PhD ɗina a kan Banking and Finance. Dama a kan shi na yi MSc. Sannan na dawo na yi Commissioner of Finance a Jigawa. Na yi Chairman na FIRS. Yanzu ina matsayin Governor of CBN Jigawa State Branch. Matata ɗaya Barira, yaran mu huɗu, Yusuf, Adnan, Yasir da Hanun. Mun yi aure ina da shekaru masu ƙaranci. Ita mamansu ma gidana ta gama secondary, a nan ta yi nursing school, ta yi har BSc. Yanzu tana aiki a Shekoni kamar hakan ya yi. Na gyaɗa kaina na ce, kaga yanzu na san sunanka, but I cannot call the name. Zan ci gaba da ce maka Abba. A'a, ba na so. Da wannan ne ta tsokanar shi yana ce mun baya so, har dare yayi na fara gyangyaɗi. Sai muka yi sallama. Da na kashe na manta da wani Aliyu ya kira ni, balle har raina ma ya ɓaci. Cikin kwanaki Aliyu ya dage tun ƙarfin shi da kirana. Ba na picking hakan, ba na karanta message ɗin da yake turo min. A ganina ni da shi ba mu da wani sauran abu da ya rage. Ni da ya kira da mayaudariya, me zai ce min kuma? Sai da aka ƙara kwana wajen 3 sannan Daddy ya kira ni falon shi, gabana na ta faɗuwa. Ina addu'ar Allah dai ya sa alkhairi ne kiran. Yana zaune kamar koyaushe, na zauna ina kallon yadda girma ya ƙara kama shi. Jiya ba yau ba. Nana, Aliyu ya kira ki? Da sauri na kalle shi tare da mamakin tambayar shi, kaina na gyaɗa na ce ya kira ni amma ban yi picking ba. Kai ya jinjina ya ce, wasu lokutan yana da kyau mu dinga sauraron abin da mutane za su faɗa mana. Da kin ɗauka kin ji me zai ce miki? Sai na ce, Daddy, ai ba shi da amfani hakan. Ya gyara zaman shi ya ce, not really, ya kira ni shekaran jiya, mun yi magana da shi sosai. Na yi bincike akan Professor.
Zan ji daɗi idan ya kasance kin aure shi, amma ina son ki yi tunani. Nan da jibi ki kawo min sakamako ko wa kika zaɓa tsakanin su. Ki gaya min wanda kika zaɓa a tsakanin su, ni mai goya miki baya ne. Cikin rashin fahimta na ce, "Daddy, tsakanin wa da wa kenan?" Ki je ki saurari Aliyu, ki ji me zai ce miki, idan ya so sai ki zaɓi ko shi ko Prof ɗin. Daga haka ya shiru, na san ya sallame ni kenan, sai na tashi na fita zuwa ɗakina. Ina ji na wani irin dilam. Me Aliyu ya faɗa wa Daddy da har ya sa ya yi canjin mind ɗin shi a kan maganar nan? Wayata na ɗauka for the first time in 8 months na kira Aliyu, tana ringing kamar jira yake ɗauka. Sahiba. Ban kira ka ka ce min sahiba ko ka ce min wani ko ka min wani daɗin baki ba. Na kira ka bisa umarnin Daddy, amma bacin haka kai ma ka san ka yi tsalala, ruwan randa ya fi ka kauri. Sai da na gama sannan ya ce, ni na san na yi deserving duk abin da za ki ce. So nake kawai ki saurare ni. Fatima yau kwananta 9 da rasuwa. Maman Munif, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Rabbi. Haka ne yib saboda yadda saƙon ya dake ni sai na ji duk wani fushin da nake yi ya tafi. Sai jimami da tausayin shi da ya kama ni. Ta rasu Fatima? Ta fita mota ta bige ta, bayan kwana 2 on admission, deeply unconscious, ta rasu. Kaina na jijjiga ina jin kamar bana duniyar, wani zufa ke karyo min. Na yi shiru ina tunanin yadda rayuwa take. Ta tafi, ta bar wa. Ta tafi, ta bar mata Aliyu. Duk faɗanta da bala'inta ta tafi lahira ta bar Aliyu da mata a duniya. To kishin na me? Tashin hankali da masifar na me? Bayan lokacin da muke da shi a duniya ƙanƙani ne. Ya Ilahi, ya Rabbul Alamin. Da ƙyar na masa gaisuwa ya amsa with a heavy heart. Daddy ya hana ni aurenki saboda threat ɗin Fatima a kanki. Yanzu Fatima ta rasu, ki bani chance na dawo mana da alƙawarrukan da muka ɗauka, mu zauna tare har abada. Duk da tausayin shi da nake ji bai hana ni na ce masa,
Ka manta kalaman da ka faɗa min, ka manta ni mayaudariya ce? Ai ban yi tunanin kana da kunyar tunkara ta da maganar nan ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.